Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Makarantar Madrasatul Islamiyya Gidan Yamma Dambuwa da ke jihar Sokoto a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni. Mun samu tattaunawa da shugabar makarantar, Malama Zara Usman Dambuwa.
To, ina gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana an yi walima lahiya, an ƙare lahiya. Wanda sun ka sauke Alƙur'ani, Allah ka sa su yi na tsoron Allah. Allah ya ba su ikon dagewa su karanci littattafai, su fahimci addini. Ina godiya gare su, Allah ya saka musu da alheri. Allah shi biya ma kowa bukatocin shi na alheri. Allah ya sa ya zama sanadiyar shigan mu aljanna. Allah ya gafarta ma iyayenmu. Wallahi alhamdulillah, duk lokutan da aka yi walima muna samun ci gaba sosai. Dama ka san shi haraka Allah, duk al'amari da Allah, in dai kana ka dogara da Allah, to duk al'amarin ka zaka ga ci gaba a kai ne. Eh, gaskiya alhamdulillah, lokacin da an kai walima ta farko muna da hili, ba a riga ma an fara gina ba. An kai walima ta biyu, to bayan walima ta biyu ne gaskiya mun ka samu ci gaba da an kai gina har an ka kai galinta wani ɓangare, an dan kai galinta wani ɓangare. Amma kuma yanzu ina tunanin insha Allah za mu samu ci gaba tunda mun dogara ga Allah kuma mun sa rai Allah zai biya mana bukatocin mu insha Allah. Abin farko, ina kira da al'umma su san cewa su tuna da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku za su bi mamaci: dukiyarka, iyalinka, ayyukanka. To duk abin da ka sa hannu game da aikin alheri, to shi zai biye ka cikin kabari. Don haka mu kokarta mu gyara mazauninmu na lahira, mu ga ƙoƙarin ƙawata duniya. Gaskiya shi nake dan tunatar suwa ga wanda Allah ya ba arziki, wanda Allah ya yamma wani abu daga cikin arzikin shi, don haka sai su kokarta su ba Allah. Kuma mun yi ma ɗaliban shiri da izinin Allah, wanda sun ka sauke Qur'ani za su samu ci gaban littattafai wanda zai ƙare musu haske game da karatu su na addini.
Da kuma Malam Aminu Ahmad Dambuwa, miji ga shugabar makarantar wanda makarantar take zaune a gidansa.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu abin da zan ce sai dai godiya ga Allah. Domin duk wanda ya shirya buki mai kama da walima irin wannan ta sauka Alƙur'ani, hatta mutum 61 ɗalibai wanda suke sun ƙunshi matan aure da ƙananan yara, kuma Allah ya sa aka yi lafiya, shirye-shirye lafiya, aka gudanar da walimar lafiya, to babu abin da ya kamata illa ya gode ma Ubangiji. A saƙona ga al'umma, musamman wanda suka halarci wannan wurin, babu abin da zai sai in ce alhamdulillah. Ina ainihin ƙara godiya gare su ga waɗanda suka ba da gudunmawa ta kowane fanni, kama daga ba da lokacinka, waɗanda suka taimaka ta hanyar aljihunsu, sayan alƙur'anai da sauransu, wanda ya ba da gudunmawar samun damar ba da kyaututtuka ga su ɗalibai, sai mu ce muna yi musu godiya. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa su ga irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Gaskiya alhamdulillah, an yi alƙawulla ga waccan walima da muka yi watan 1 shekara ta 2022, wanda suka kama daga siminti, bulo da dai kuɗaɗe ma. To alhamdulillah, gaskiya mai yawanci duk sun cika alƙawulla. Kuma gashi wannan walima ita ma da muka gabatar a yau, muna 10 ga watan 11 shekara ta 2024, shi ma an samu alƙawulla na kuɗi. Muna wata Allah ya sa a cika, don ba laƙadan ba ne, cakadan ne, amma dai har yanzu su shigo hannu ba. Muna godiya, alƙawulla sun cika. So gaskiya su suka ƙarfafa mun na samun dama aza ginat, don dama ko da muka yi wannan walima muna da fili wanda shi mai unguwa ya bamu. To in Allah ya so aza aiki, amma dai gaskiya bai kai ƙarshe ba, ma'ana dai wani ɓangare ta kai linta, wani kuma ɓangare ba ta kai ba, sai kayan aiki suka tsaya. Kaga har yanzu dai kenan akwai buƙatar su masu hannu da shuni su samu dama ta da Allah ya hore musu na ba su wannan abun, su yi amfani da ita, su hito su taimaka. Allah ya taimake mu a samu ita wannan makarantar ta zamo. Hanyoyin suna dai waccan da muke magana na ainihin ginin da mun ka soma. Yanzu dai halin da ake ciki, muna neman taimako ga masu hannu da shuni da Allah ya hore ma da su taimaka. Sannan ita gwamnati ma za mu iya ƙoƙari. Yanzu ɗazu shi SE ya yi mai magana cewa kamar sun yi mitin da deputy gwamna wani lokaci da ya gabata, kuma ya yi alkawarin Allah ya so za a yi.
Don haka zai bibi magana, muna wata Allah ya sa a yi daidai da lokaci. Kila Allah ya sa gwamnati ta shigo mata yi gaba ɗaya a huta. Ni gaskiya nambobi na da namba biyu, ina da MTN, ina da Airtel. So namba ta ta MTN ita ce 080 68 144 249, ma'ana 08068444249. Sai Airtel da na faɗa na ce 080 ne, shi kuma 29526947. To ni shawara ta ga al'umma, mutum ya sani ƙarfafa ma makarantu, musamman abin da ya shafi gina ta kai ko da kai. To a taƙaice dai gina ta sun abin gane musamman sadaqatul jariya ne, ma'ana wani aiki ne da za ka yi wanda ko bayan rayuwar kan Allah su za ka ci gaba da moriya da shi. Don haka ina kira ga al'umma da su ƙarfafa taimakawa addinin su, musamman ta gefen gina makarantun ne da masallatai da dai sauran abin da ya shafi irin wannan ɗin. Lallai shine shawara ta ga al'umma, da fatar Allah ya sa mu ji mu kuma ɗauka.
A nan shirin Inuwar Al'umma na wannan ranar ya zo ƙarshe, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake muku fata alkhairi.